Wata sabuwa, wata sabuwa, barkanmu da shan ruwa. CNSP sun ba da awa 28 ga ma'aikatan Soraz 'yan China su hita su bar Niger. Wanda bai san kamfanin Soraz ba, Soraz shine kamfanin da yake tace mai, wanda tun daga lokacin da Baba Tanja ya tono mai a Niger, sai ya gina kamfanin Soraz a Niger. 'Yan China suka gina shi da hannun jarin da suka zuba, aka gina, ake tace mai don sayar da ma 'yan Niger da sauran ƙasashe. Tun daga wannan lokaci ana samun koke-koke har daga lokacin da aka sauke Baba Tanja, PNDS ta hau mulki, ake samun badakala ta cin hanci da rashawa da faran ami economies da kuma wasu nuku-nuku da matsaloli wanda 'yan ƙasar Nijar ba su taɓa gane ina ne man fetur yake tafiya ba da ina ne ake tafiya da kuɗin. Zuwan CNSP da ta anshi mulki, ta hau da sabon minista Mustapha Barke, Baba Tani ya tura shi da kanshi, ya ba da izini, ya ce aje a gaya ma ma'aikatan Soraz 'yan China da sauran DG a hidda wannan cin hanci da rashawa da cuta da munkunuku da ake yi wajen ɗauka aiki, a dinga ɗauka aiki tsakani da Allah, a ɗauki 'yan Niger, a kuma ɗauki wanda suka cancanta, duk wanda ya kamata a ɗauka a ɗauka. Ƙarewa da ƙaro, Baba Tani ya ce ya ba da izini a biya musu bukatunsu, a ɗauke su da aiki da kuɗi da daraja, don saboda abin da ake ba su can baya bai taka karya karya ba. To yau wata 3 ko wata 4 tun da Baba Tani wannan magana, sun nuna Baba Tani ko da shi ko ba da shi ba sai sun zamna Niger, tare da sa hannun wasu 'yan siyasa da wasu masu ɗarmin gindi. An sabke Mustapha Barke, yanzu an hau da Sahabi. Wannan tafiya har yanzu ana yin ta. Ma'aikatan Soraz ne da kansu suka fito suka gai har yanzu 'yan Niger da ake basu bai taka kara ya karya ba. Sannan kuma ana na ana ci gaba da cin hanci da rashawa da kuma ɗaukar sai wa'anda aka ga dama, ba a ɗaukar ɗan talaka, ba a ɗaukar wanda ya cancanta, sai dole ka san wani, kin san wance, ka san wani. Sai na ta ga abun wa ya wuce gona da iri, kai tsaye sai aka shiga mata takaddama ta kwanan nan tare da haɗin kan wasu 'yan siyasa da kuma wasu manya wanda suke son a rikita mulkin Abdulrahman Tchiani, a nuna ma Tchiani mulkin nan hauda shi ne aka yi kuma za a dinga juya shi yadda aka ga dama. Sai aka kawo matsalar mai a Nijar. Ganga 20,000 ake tonawa a Nijar, jama'a. Baba Tanja ya ce ko da a ce 2030 ne, Nijar ba za mu iya shanye ganga 20,000 ba. Amma fa duk da haka, wai ganga 20,000 in nan, kwanan nan matsalar mai a Agadas, a Tawa, a Yamai ta ɓullo. Sai na da kansu ba su san ta ina ne wannan matsalolin tsaro na mai ba suke. Ashe can ne 'yan ma'aikatan Soraz da su da wasu 'yan siyasa aka yi baki guda, ana son a kirkiro wata fitina da wani abu wanda zo dole sai an turkude mulkin Muhammad Abdulrahman Tchiani don saboda a ga kasawarsa. Tchiani ya gano su, shine ya ce ma 'yan China su bar a waro ta kansu, tunda su wa'anda suka sa su ba su turuwa ba su kwankwaduwa, to bar a ture 'yan China. Aka ce ma 'yan China awa 48, kwana 2 kenan, sai ta su bar ƙasar Niger, a bar kamfanin haka nan, dole sai an zamna an gyara. Da wannan ne muke cewa tahiyar CNSP ya kamata su duba, su ɗauko sandan nan su yi ba sani ba sabo. 'Yan siyasa da ke gaba-gaba cikin tafiyan nan taku CNSP, dole ne in kuna sai 'yan ƙasa mu yarda da ku, sai kun cire su daga gaban ku, kun cire su daga bayan ku, kun cire su daga yamma ku, daga gabas ku, kun maida su baya, kun ɗauko 'yan gwagwarmaya, matasa, 'yan kishin ƙasa da wa'anda aka yarda da su, 'yan kishin al'umma, kun sa gaba. Wannan shi zai bada tabbacin cewa talaka ya ce lalle an zo dan a taimaki rayuwar shi, dan a taimaki al'umma. Amma wannan takaddama ba za ta ƙare ba. Kullum sai na kuna tahiya ana muku gadar zare. 'Yan siyasa da kuke tare da su ne suke kulla kulla da su da turawan da ake tare da 'yan siyasa da su da 'yan China, ana ta bullo muku da matsaloli, dole sai an kawo ƙarshen mulkin ku. Muna kira Allah Ubangiji ya bayyana da gaskiya al'amarin. Allah Ubangiji ya taimaki CNSP, ya sa su yi nasara. Makiya dai sun muku yawa, kun san su, ku yi maganin su.